الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na mako-mako inda muka saba haɗuwa domin karatun hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke rubuce a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wallafar Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah. Karatun da muka saba gabatar suwa a kowane maraicen Litinin a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Za mu tashi babi na 276, babun tahrimu ta'zib bin nar fi kulli haiwan hatta namlatu wa nahwiha. Babu mai magana game da haramcin yin azaba da wuta, a ce mutum ya yi wani laifi a ƙone shi. Ga kowace dabba ma abu ne wanda haramun, har tururuwa a gidanta da take, to ba a sa mata wuta a ƙone ta. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sa'd Dusi kala ya ce suka cutar da addini, shine ya ce lirajulaini min Quraish sammahuma, wasu mazaje guda biyu cikin Quraishawa wayanda annabi ya haɗu sunansu, ya ce da wane da wane, idan kuka haɗu da su, yana haɗa masa habbansa da za su fita wannan yaƙi, sai ce fa ahriquhuma bin nar, ku ƙone su da wuta, saboda cutar su ta kai cuta, cin zarafin da suka yi ma musulunci da addini ya kai inda ya kai. Su maƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina aradna al-khuruja, sai Abu ya ce bayan annabi ya ban wannan umarni cewa mu ƙone su da wuta, mun ce mun kimtsa, kowa ya fito, annabi zai muna ban kwana mu fita. Muna hitowa sai ce inni kuntu amartukum an tahriqu fulanan wa fulanan, na umarce ku ku ƙona wani da wani, sai dai wa innan nara, ita wuta, la yu'azzibu biha illa Allah, babu mai azaba da wuta sai Allah. Fa in wajadtumuhuma faqtuluhuma, idan kuka isko su ku kashe su. Saboda ka'idar mushriki da hukuncin da ya hau kai ne, da ka'idar man baddala dinuhu faqtuluhu, wanda ya sauya addinin sa ku kashe shi. Shi wannan abin da ya shafi azaba da wuta, malamai sun tattauna game da menene hukunci. Shin hukunci ne na haramci na wajibi, ko hukunci ne na haramci na wanda bai kai haramun ba, wanda za a ce na makaruhi? Wani iri ne? Daga cikin sahabbai, Umar da Abdullahi ibn Abbas sun tafi akan cewa haramun ne a yi azaba da wuta. Sayyidina Ali ibn Abi Talib da wasu daga cikin sarakuna na Banu Umayya sun tafi akan cewa ana iya yi. Wancan hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi don girmamawa ne ga Allah subhanahu wataala, ba wai cewa ba yin azaba da wuta ba. Amma dai jamhur akan fatawa cewa yin azaba da wuta haramun ne, sai dai a yi wata azaba wadda ba haka ba, ko da ko za ta kai da abin da za a yi wa mutum zai salwantar da rai ne, amma ba za a yi amfani da wuta ba wajen ƙone shi. Rahul Buhari, Buhari ya rawaito wannan hadisin. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah shi kara yadda da shi, Allah ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safari, mun kasance tare da As-Sadiq al-Amin sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Fanɗalaqa li hajatihi, sai annabi yayi nisa gare mu, ya tafi domin biyan buƙata ta ɗan adam da ake iya samu lokaci bayan lokaci. Fara'aina humratan, sai muka ga wani tsuntsu. Al'ummaratun suka ce wani tsuntsu ne wanda ba ka ce masa ausfur ba, ausfur ƙaramin tsuntsu ne. Shi tsuntsu ne wanda ya ɗan wuce, ba ka ce mai daidai girman kurciya kuma bai kai tantabara ba. Wasu ka ce tantabara ce.
Allah ya ce ma'aha farhan, tare da wannan tsuntsun akwai ƙwayaƙwansa guda biyu. Fahazna farhaiha, sai muka ɗauki wayannan ƙwayaƙwai ɗin guda biyu da na tsuntsu ɗin. Faja'at humura, wannan tsuntsuwa ta zo ta biɗi ƙwanta bata gani ba. Faja'alat ta'adish, hankalinta ya tashi, ta kainan ta kainan, tana ta harguwa tana kuka. Faja annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya taho yana kallon tsuntsuwan nan, sai fahimci akwai abin da aka ɗauka nata. Faƙala, sai ce man fajja hazihi bi waladiha, wane ne ya ɗoke ma wannan ‘'ya'yanta? Wane ne ya raba wannan da ɗiyanta? Wara'a a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, suka misan mata wannan ‘'ya'yanta ko kuma ƙwayaƙwanta zuwa gare ta, wanda ya gudu rahamar annabi sallallahu alaihi wasallama har ga tsuntsaye. Ga wani da malam ya kawo cewa ra'a ƙaryatin nam, annabi ya ga alƙaryar tururuwa, yar tururuwa taka da zo ga wuri ta taru ramunta. Kada harraknaha, mun sa wuta mun ƙona wannan wurin, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Faƙala, sai ce man harraqa hadhi, ko kuma sa wuta wurin da ya ƙona tururuwar da a wurin nan, wai wannan aikin. Kulna na hannu, sabai suka ce mu muka yi haka ya Rasulullah, mun ga ta taso da yawa muka sa mata wuta a wurin da take. Qala, sai ce innahu la yanbaghi an yu'azziba bin nar illa rabbun nar. Baya halatta, baya yiwuwa a yi azaba da wuta, babu wanda ya cancanci azaba da wuta sai mahaliccin wuta. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin bi isnadi sahih, da isnadi mai kyau. Qawluhu qaryatun nam, alƙaryar tururuwa, ma'anahu mawdu'un namli ma'an nam, wurin da tururuwa take tare da tururuwar a lokaci guda. Wannan su ne hadisai guda biyu da Imam Nawawi ya kawo ƙarshen wannan babin. Akwai hadisin rikicin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Hawarij a Nahrawan, da Hawarij suka yi fito na fito ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya iza Abdullahi ibn Abbas ya yi musu karatu, amma suka ƙiya. Aka yi duk hanyar da za a yi a dawo da su akan tafarki, suka ƙiya. To ƙarshe dai da ya samu imkani gare su, Sayyidina Ali ƙone su da wuta. Haka akwai ɗaya daga cikin mushrikan da ya zo wajen shi ma yana da awar cewa shi mabiyi ne na, amma ƙarshe sai ƙirƙiro da irin wannan bid'a ta yan wahadatul wujud. Sai ya ƙirƙiro cikin mutane, yan Ali ya hito, sai su kama ce mai anta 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 huwa. Tun bai gane abin da suke yi ba har ya gano, wai sun ka ce mai anta anta, kai na kai, anta huwa, kai ne shi Allah kenan. Haka Sayyidina Ali musu hukuncin konewa da wuta, ya babbake su gaba ɗaya. Abdullahi ibn Abbas baya a halarci a nan, sai ji labari, sai ce ni kan da hanina da sai dai in kakkashe su, amma ban sa musu wuta, saboda babu mai azaba da wuta kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata sai mahaliccin wuta. Kenan ba a cewa yanzu mutum wutan nan kuma ta ɗauki hissi da ma'anawi, za ta yi ɗaukar wuta wannan wadda aka hasa, kuma za ta ɗaukar wuta ta lantarki. Da aka azabar da ake lokaci ana biɗar gaskiya, wani lokaci a riƙa sa wutar lantarki ana azaba da ita ga mai laifi kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda ita ma wannan wuta ɗin wani ɓangare ne daga waccan wuta. Da aka ita wuta babu mai azaba da ita sai mahaliccin wuta. Har abinda wayannan shaƙiyan mutanen ka yi in sun kama mutum babu laifin da ya illa hanyar da ya bi, ko sun shiga garinsu sun kwashe wanda suka kwashewa, kaga ana ƙona roba ana ɗiga mu mutum ga jiki ne gabai ne ko leda ana wannan. Babu mai azaba da wuta sai mahaliccin wuta. Wannan shine ka'ida tabbatatta a shari'a. Babun tahrimu matsal gane, haramcin taurin bashin wanda adda wadatar abin da zai biyan bashi. Bi haqqi talabihi sahibu, a taurin bashin sa ga ma'abucin da ke biyan sa bashi, yana abin da zai biyan bashi amma sai ya biyan bashi. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku kuma da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Wanda malaman tafsiri suka ce wannan ta tabbata ne saboda abin da ya faru da Usman ibn Abi Talha lokacin da aka yi Fathu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshi makullin Ka'aba ga Usman ibn Abi Talha, ya shiga dan suke riƙe da makullin, ya shiga Ka'aba akan sabanin ruwayoyin da sabon suka yi. Wasu suka ce yayi sallah a ciki, wasu suka ce bai yi sallah ba. Amma dai irin su Anas ibn Malik sun haɗi adadin marako'in da ya a cikin Ka'aba din, wasu sun ci shiga ɗaya yayi. Ala ta halin, mafi rinjaye dai yayi sallah a cikin, ana sallah a cikin Ka'aba. Ya sama wanda ya samu imkanin shiga ya halatta yayi sallah a cikin Ka'aba. Da haka bayan ya fito, Sayyidina Ali ya biɗi, dama su Banu Hashim suka shayar da Zamzam, ya biɗi a haɗa musu da makullin Ka'aba da Zamzam. Ya ce tunda komai ya dawo gare mu, mu adda galaba, da aka a bamu makulli. Annabi yana jijjina makullin, bai bashi ba. Allah ya saukar da inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku kuma da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Ya kira Usman ibn Abi Talha ya bashi makulli, ya ce zai tabbata gare ku har duniya ta tashi, ba mai an sace gare ku sai azzalumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kakkai mamaki, ya yi kowa imtisali da umarnin ubangijinsa. Idan Ubangiji ya bashi umarni, yana gaugawar wanzar da biyar wannan umarnin. Haka sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce fa yana amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya aminta da sashi, falyu'addi alladhi awtumina amanata, wanda aka amince mutum ya tabbatar da ba da amana na lokacin da yake aka yi. Asali ga neman bashi da rance da sauransu akwai sharaɗin da shari'a ta sa. Labarin da bayanan suna nan a Suratul Baqara, tun daga ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Asali ka'ida ta bashi shine ba za ka ba mutum bashi wa sarar da zai biya ka ba. In wani ya zo biɗin bashi gare ka, duk kusanci ne da kai, sai ka ce to yoshi ne za ka biya? Saboda akwai abubuwa guda biyu a cikin bashi. Shi duk lokacin da ya anshi bashi ya biya, akwai ladan da zai samu. Kai da ka taimake shi, adadin taimakon nan da za ka yi, akwai ladan da za ka samu. To tsayar shari'a shine ba a son kawai abu ya tafi buɗe, an yi son a sa mudda. In har aka kai wannan lokaci, in ya zama waye da abin da zai biya, fa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara. In ya zama yana da jinkirin da ba zai iya biya ba da wani dalili, sai ka yi mai uzuri zuwa wani lokaci, a sake sa wani wa'adi. Wannan sabanin tsarin banki. Tsarin banki, conventional bankuna, shine idan aka wannan mudda, to yanzu ribar za ta karu, za a ƙara maka inda ga yadda za ka biya, sai ƙarshe ma kila ribar sai ta uwar kuɗin da ka anso asali, sai ka kun baka iya biyan ta, saboda yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. To wannan na tsarin bashi kenan. To akwai ka'ida kuma amincewa, da kuma ka'idar da wannan aya ta farko ta ce illa an takuna tijaratan hadiratan an taradin minkum, sai in wani kasuwanci ne wanda a zube aka yi ne, ga shagon ka ga shago ne, za a zo a sayan kaya gare ka, wanda Allah ba ni canjin 500, to ba ni canjin ₦1000, banda canji, amma dai ga 500, sallama shi. To wannan ana ta basu, ana ta wannan, babu buƙata a rubuta shi. In zai shago ne sai ce nawa ka ara min? Kaza na ara masu, ya baka, sai kowa ya wace. To akwai kuma inda in an ka basuwa din sai an yi farihanul maqbuda, an ba da wani abu jingina. Wani aramin miliyan 10, mi za ka bani jingina? Gidan gida na zan ba a gidana na wuri kaza. Kaga jingina ya basuwa, sadda ka bashi gida ya koma gare ka. In baka bashi ba, sai a auna a gani, shin miliyan 10 ɗin da ka biya sun kai darajar gidan ya zauni gidan, ko kuma akwai abin da za a ƙarawa, sai ciniki ya tabbata. To akwai inda kuma a wahani alaƙa ta da kai, ai ba buƙatar sai ka ban jingina. To fa in amina ba'dukum ba'da kenan, sashin ku ya aminta da sashi. To yanzu shi wanda an ka amince, sai Allah ya kira shi cewa falyu'addi alladhi awtumina amanata, wanda aka amince ya ba da amana ce, dan babu abin da adda hadari ka ba amana. Mun sha ambatawa, tana daga cikin sojoji guda biyu da a saman sirati, gefen sirati, amana da zumunta. Allah ka ba mu ikon cika su.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul gani zulm, taurin bashin mai abin biya zalunci ne. Wata ka'ida game da bashi shine, duk wanda ka biɗa bashi ya baka bashi, ba ƙaramin girmamawa ka yi ba. Duk wanda ka biɗa bashi ya baka bashi, akwai wata buƙata tashi da ya tauye ya baka. Ko da ko kuɗin nan da ya ɗauko ya baka cikin banki ɗaya suke aje account ne, don ta yi lokacin da ya baka su ana cikin hidimar basuwa ɗin, wani abu ya taso wanda yana buƙatar su, da bai ara masu ba, da ya yi wani kasuwanci da zai ce ba, ko da ya sayi wani hili da an ka tallata mai, ko da ya sayi wani wuri, wani gidan mai, wani kaza da an ka tallata mai, ko da ya sayi wasu kaya, sai ya yi hankuri ya baka. Kai komai a karamci gare ka, girma da karamci shine biyan bashi. Ƙa'idar bashi shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin ya ce duk wanda ya anshi dukiyar mutane da niyyar zai biya, Allah zai kama mishi wajen biya. Duk wanda ya ansa, ko da ya ansa, na ansa na Allah ban da niyyar biya, sai dai mu yi faɗa da shi, atlafahu Allah, Allah zai darmuye shi, ko ya samu abin mai bashin bai biya. To kuma bashi mun karanta da kunan a cikin Ahkamul Jana'iz, yana daga cikin abin da ake azaba game da shi a cikin kabari. Mun karanta fi gairi ma hadis game da yawan da shelar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ga mamaci in ya mutu, ce ina yan uwan wani, sai ku biya mishi bashi. Mun karanta farko al'amari ma in ana biyar ka bashi, Annabi bai maka sallah. Kaga abu ne mai girma kenan. Shi yasa babban abin da ya kamata kowa ya muhimmantu da shi shine, kakka damu da waƙa ka biya bashi, damu da waƙa biyar ka, damu da waƙa biyar ka. Kowa ya zama yana da wani littafi wanda abin da a cikin littafin nan kawai da wa da wa ka biya ta bashi. Duk Allah ya sare ma ka hidda wani, duk Allah ya sare ma ka hidda wani, duk ka samu dama ka hidda wani. Wanda aka biya bashi bar su, in sun ba magada fa biha wa ni'mat, in ba su ba su ba can ta ma daɗi, ko ba haka ba? Tunda can ba dinari da dirhami za a aiki da su ba, aikin alheri na aiki ne na alheri za a ɗauko a bi haka ga abin da ma da kila da ka bar ma mata da magada shi da wajen ci ne ma sun manci su yi maka addu'a. Ya kamata duk wanda aka biya bashi ya ɗauka maka ne wannan matakin. Duk wanda ya san yana hulɗa yadda yake aron kuɗi ga wani ko ga wasu, to ya san yana rubuta abin da aka biya ci. Wanda za ka iya bi ɗau wani wanda zai yahi ma ya yahi ma ya yahi ma, wanda za ka bi ɗau sassauci ga wani ya ma sassauci, wanda za ka bi ɗar yadda za ka gamawa da shi kuma ka gama da shi. Sai ce wa iza utbi'a ahadukum ala mali falyattabi, idan aka isar da ɗayan ku zuwa ga wata gaba aka ce wani ya haƙuri, wani ɗan jinkirta, wani ɗan sassauta, to ya aikata haka. Ma'ana ittabi ay uhilla. Babun karahatu audul insani fi hibbatin lam yuslimuha ila al-mawhib mawhibul la. Babi mai magana game da karhancin mutum ya koma ma kyautar da ya yi ma wani wadda bai riga ya miƙa mishi ba. Har ita ba a son haka. Ka ce ka ba wa ne kaza, sai zama baka yi da bashi kyautar ba, wataƙila ka sanar da shi, to makaruhi ne ka tadda wannan kyautar. Idan ta riga ta kai hannu ne ya ansa, ka sai komawa gare ta, to ka shiga abin da za a faɗi a gaba na misalin kare da zai yi amai ya shake lashe a nansa. Wa fi hibbatin wahabaha liwaladi wa sallamaha aw lam yusallimaha, da kuma kyautar da uba ya ba ɗanai ko ɗiya ce, ya ba da wannan kyautar ko bai ba suwa ba, tana babin karhanci ya ansa, amma in zai anshi abi ne kuma babu laifi, amma dai makaruhi na. Idan uba ya ba ɗa kyauta ko ya ba ɗiya kyauta, yana cewa kyautar na wani ta ta na ga akwai matsala, da kai ɗaya na haifa, shi yasa ni baka mota, ni baka gida, ni baka kaza, ni kai ka hajji, shi hajjin da ni kai ka ka riga ka haushi, amma dai gidan nan da motar nan ina son ka dawo min da su, saboda na gano cewa yanzu akwai wanda suke da haƙƙi ba kai ɗaya ba.
Ai wannan yayi a babin karhanci. Wa karahatu shari'a ko shari'a shay'an tasaddaqa bihi min alladhi tasaddaqa alayhi, da karhancin kai sadaka abu ga wani, sannan ka to ka sai abin nan gare shi. Ka ba wani gida, sai ka dawo sayin gidan, kana ganin Allah zai sa matsada. Da ba kai na ba da zai sai san maka shi, sai shi daban. A saboda kai na in ka ce ka taya kaza bai iya magana. Shari'a ta karhanta wannan. Ka ba mutum kyauta, amma ya halatta in ya sai san wani ka sayi, ya halatta. Ka ba shi kyauta dan ya zauna, sai ka ji an ce wallahi ya sai shi, ya sai san ma wani, kila in ya muri komi, ba kai na in duniya ba, ka iza wani ya so ma. In ka iza wani ya so ma, har yanzu kai ka saye shi. Aha, ka ba shi kyauta zai sai suwa, kakka hana shi, baka san buƙata ce ba. Misali in ba ɗai ɗauke mai buƙatar za ka yi ba, to ya sai suwa, sai wanda zai sai suwa, wanda ka sai suwa kan bide shi ko ya bide ka, ya halatta ka sayi, amma shi gare shi ya halatta ba. Aw arajahu min zakka, ko abin da ya fitar daga zakka, zakka ce ka hisuwa. Akwai wasu shanuwa da haka so kware, to yanzu sai hukuncin zakka ya faɗa kanta, ko ta akuya ko wata tunkiya ko wani zinari a auna kana so ne, amma yanzu ya haɗa cikin zakka, ka ba so zakka, sai ka ce to wane gaskiya dama shanu wannan tana cikin shanun da ni dai suna faranta min rai, da Allah ya mata kuɗi in sayi, bai halatta ba. Amma in ya sai san ma wani, ya halatta ka sayi. Ana fahimtar wannan? Au kaffara wa nahwiha, ko kuma kaffara ka fitar, sai ka ga shinkafa da ka hissuwa kaffara ɗin nan tana da kyau, ita kamata a ci gaba da ci gidanka. Ka zagaya ka ce wanda Allah ka sai san ita, bari iya sai san wani, ka ka sake auno ta. Wala ba asa bi shara'i min shahasul ahar qad intaqala ilai, ita ce magana. Babu alaihi ka sai ta ga wani daban wanda abin ya koma mallaka ce ba mallaka wanda ka ba asali. Ko menene hujjar Imam Nawawi ne wannan tarjama? Sai wara kawo hadisi ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah shaida da shi da mahaifinsa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sadiqul amin ya ce, alladhi ya'udu fi hibbati, wanda kowa makyauta ce da yayi, kalkal, kamar kare ne, yarjo ila fi qai'i, kare koma ya kai ga amai ne ya sake shanyewa. Haka duk wanda koma kyautar da yayi, ita kamata a ce kyauta in kai ta ma ka wuce ta, kar ka fada cikin la tubdilu sadaqatukum bil manni wal aza, sai zama ka wuce wannan layin. Muttafaqun alayhi, Buhari da Muslim. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, masalul ladhi yarji'u fi sadaqatihi, wanda ha koma zuwa ga sadakar da yayi, sawa'un sadaka ta farilla ko ta nafila, ka masalil kalb, kamar misalin kare ne. Duk duniya babu halittar da aka kaskantatta kamar kare. Cire alade gefe, wanda da yake mu'amala cikin mutane, wani ya ƙara rayuwa ta bai ga alade ba. Wanda ke mu'amala yana cikin mutane, babu kaskantattar dabba kamar kare. Allah ya misalta kare da in tahmilu alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Ya zama in lalacewa ta kai lalacewa, malami ya lalace, to da kare aka buga misali ne. Abu guda zai sa ma kare ya yi daraja shine ya zama an ilmantar da shi. Aljawaril na yin farauta, wanda idan aka ilmantar da su ilimin farauta suka kamo, Allah ya ce a ci. Saboda kai bismillah sannan ka saki ya giya ce shi ƙara gudu. Da haka in ya kamo abin nan, fuqaha suna da bayanai daban-daban ƙarƙashin wannan, cewa in ya kamo ya fara ci, kai ne ya kamo ma, ka yahi mai. In bai taɓa ba, to kai ya kamo ma. Ana bambancewa da wannan, amma almuhim ya zama an ilmantar da shi dai ilimin farauta. To shi wannan ya fita daga darajar kaskantattu, ya shiga darajar masu girma, saboda yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Ilimi yana darajanta hakkari ba dan adam ba. Shine asariqul amin ya ce suma ya'udu, sannan ya'uda, sannan ya kuma fi qai'i, a cikin aman safa ya kulu wa cin shi. Fi riwayatin, a wata riwaya, al'aidu fi hibbati, mai komawa zuwa kyautar da yayi, kal a'id fi qai'i, kamar mai komawa ga amansa. Na san komi lalacewar mutum, inda ba hankalinsa ya gushe ba, yayi amai ya tona lasa aman nan, ya san kaskanci, ya shiga kaskanci, ko haka ba? Dan yayi shi ma bai iya zama inda ya shi.
Komai rashin lahiyar marar lahiya, in yayi amai sai ya daga da wurin da ya amai. Sai a ce kuma siffar icce ka dawo kana lashe aman, ka sa abin yayi muni. Wa Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala an, daga Umar ibn Khattab amirul mu'minin, ala ce hamaltu ala farasin fi sabilillah, na ba da sadakar doki don a ce a yi jihadi. Wanda nibba dokin, fa adaahu allazi kana indahu, wannan nibba dokin sai ya walakanta dokin. Kai ne ka ba mutum kyautar mota, sai haka ya walakanta ta, ya gaza riƙe ta. Farastu an ashtari, sai ni ce dokin kamata in saye shi, in me saye shi, in bashi kuɗin dokin, in dawo da shi cikin mallakata, in ci gaba da cishe shi, ya dawo da ƙoshi ne da kuzari ne da yake da shi da. Wa zanantu annahu yabi'uhu bi ruhsin, ni tunanin to kuma ban sun in tahiya sai san min shi da rangwame ya tauye kai ne, tunda ni bashi. Fa sa'altu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni bi annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abun da zan yi daidai ne in yi shi ko ka in yi? Fa qala, sai ce la tashtarihi wala menene, wala ta'ud ala sadaqatik, kar ka saye shi, kar ka koma masadakarka. Wa in a'takahu bi dirhamin, ko cewa ya ka kawo dirhami guda, iyaka sauƙi annan, kaka koma, kaka anshi shi. Misa sai ce fa inna a'ida fi sadaqati, mai koma ga sadakar da yayi, kal a'id fi qai'i, kamar mai kowa cikin amai ne. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Qawluhu, magana Umar, hamaltu ala farasin fi sabilillah, ma'anahu tasaddaqtu bihi ala ba'd al mujahidin, na sadaka da doki ga wanda daga cikin masu jihadi, sai walakanta dokin zuwa abin da ya ambata a sayakin hadisi. Babun takidu tahrimi malul yatim, girma da uqubar da a cikin cin dukiyar maraya, wanda a wannan zamani bil asafi shadid ba ɗauki wannan abu wani abu ba, ba ɗauke shi komi ba, a ganin mutane suke kamar duk gata na ta akai. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, lalle wanda suke cin dukiyar marayu cikin zalunci, inna ma yakuluna fi budunihim nar, hakika suna cin a cikunan su wutar jahannama, wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za su shiga cikin azabar sa'ira, ta wutar sa'ira. Allah ka tsare mu. Misalin wannan, duk abin da ya ɗauka yana jehawa bakinsa yana ci, to kwatankwacin yana ɗaukar wuta ne yana ƙara jehawa cikin hanjinsa. Malamai suka ce an yi amfani da kalma akalu, innal ladhina ya'kuluna, ba don wai ana nuhin kawai wanda ya ci ba, har wanda ya yi gida da dukiyar maraya, wanda ya yi sutura, wanda ya ƙara aure da dukiyar maraya, wanda ya kaza ya kaza ya kaza, ya sai abin hawa ko yemi. Ba magana ci ɗin ɗaya kai ba. Misa aka kawo ci? Saboda galibi abubuwa guda biyu ne ɗan adam shi a gaba ne. Duk abin da an zagaye da ɗan adam da ya kai na rayuwa, na biɗa kuɗi, na kaza na kaza, abubuwa biyu na ya kai biɗan makuɗin nan: ciki da al'aura. In dai aure na al'aura ce, suturan ma ya an ka sa dan a burge jinsi da sauransu misali. Sannan ciki shi ko shi aka kallon a cika, a cika, a cika, a sa mai. Babu wani abu da akwai duniyan nan gaba ɗaya, duniyan nan, wanda za ka cin wannan abun ya yi ma sati guda har yanzu kana jin ɗanɗano ya ga bakinka, kuma yana nan cikin jikinka baka zube shi ba. Komi daɗin abu, komi tsada abu, in ka ci shi ya yi awoyin da zai ɗauka, sai ka bai ka ka tusse a matsayin ƙazanta, ba ka son kallon yadda ya koma. Wani ikon Allah kuma, wayannan gaɓoɓi guda biyu wanda su ake taimaka fafutuka a duniyar, su ne farkon abin da ka ruɓewa na ɗan adam in ya mutu. Farkon abin da ka ruɓewa kenan, al'aura da ciki, saboda duk bala'in nan ne gare su nan na. Allah ya ba mu ikon kiyaye su. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kar ka sake ka kusanci dukiyar maraya sai da an mafi abin da an mafi kyawu. Menene mafi kyawu? Shine juya dukiyar cikin abun da zai inganta ta a kasuwanci. Annabi ya hana a baka dukiyar maraya kawai ka ka aje ta, ka jibge ta kai, ga tana an aje dukiyar maraya ta wane, in ya kai zan miƙa mai. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Juya dukiya akai. Ya ce kakka aje dukiyar maraya har zakat ta ruce dukiya ce ta kai nisabi.
Shekara ya kai ta sani ta isa zakka, za a cire haƙƙin Allah, sai a cire haƙƙin Allah. Haka nan ba ta kai nisabi ba, ana kai shekara, shekara na yi, za a tattara ta a cire haƙƙin Allah. In tana nan nisabi har yanzu ta kai nisabi, wata shekara ta dawo, ga shekara ƙa'idar cika shekara, ga ƙa'idar cika a nisabi, cirewa za a yi. Haka nan ka samu dukiya a juya mai. Eh? In ba almubazzaranci mutum ya yi ba, kasuwanci ya yi, Allah ya kawo jarabawa, shi Allah da ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman ya san mafaruwa, ko ba haka ba? Ba hukunci gare shi yake ba, amma umarnin da ya shine a juya din, a jujjuya, ka sa dukiya inda za ta zama ta fa'idanci maraya. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bar dukiyar maraya hatta ta'kulu sadaqa, har zakka ta cewa tana kaure shi, tana ɗiba, tana mi, dan kasancewa ta dukiyar maraya, tunda shi yanzu abin da yasa dukiyar take hannu ne, la'annahu bai kai shekarun tamyizi ba, babu akal gare shi. Da abin da Allah ya ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikah, ka kenan kai a da dukiyar a madadi ne, sannan za ka yi mai tasarrufi cikin dukiyar nan, ci da sha da sauransu. Haka sai an juya dukiyar. In baka iya haka ansa tun farko, in baka iyawa ka ansa. To shine billati hiya ahsan din. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce yasalunaka anil yatama, suna tambaya ka game da marayu, ko ya za su? Qul islahu lahum khair, ce kyautata dukiyar marayun nan ta duk inda ake kyautatawa shine alheri gare su. Sai ce wa in tuhaliduhum, idan kuka cuɗanya da dukiyar maraya, fa ihwanukum, dama dai yan uwanku ne, wanda ko yadda cewa dukiya dukiyar dan uwa ne ta, ai zai kula da ita. Sai Allah ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san wanda banna yake cikin dukiyar, ya san wanda manufa ta gyara kasuwanci ta yi ko da jaraba aka samu. Wannan aya dalilin ta shine dalilin innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Sahabbai da aka saukar da wannan sai suka tsame hannuwansu daga dukiyar maraya. Ina da maraya, sai in ce to yanzu dukiya ce da hannuna, zan yi mai tasarrufinta da kai ne. Daka a gidana ya gama abinci, to a sake ɗora wasu itace da mi a dawa abincin maraya, sai zama matar da za ta abincin na wasu an walce ta. Shi kuma yanzu da za a kashe kuɗi cikin dukiya ta yi, za a kashe kuɗi da yawa a ɓata dukiya ce. Sannan kuma in an ka dafa ɗin ba lalle ya canye shi ba, sai saura ya lalace. Shine Allah ya ce wa in tuhaliduhum, in kun ka haɗa ku da su a yi abincin duk gaba ɗaya, Allah ya san wanda ya ɓanna da wanda a daidai, fa ikhwanukum, ƴan uwanku ne. Da haka sai ya zama kenan ana yin ta bil ma'ruf. Abinda ma aka ce game da dukiyar maraya, kasa ta kasuwanci. Don sai ka taho an bar maraya gare ka, kuma an bar mai naira biliyan 1, sai ka buɗe shago da dukiyar, ka ce kuma kai za ka tsarewa. Don shari'a ta yadda a auna wanda adda adadin kuɗin nan, sai sa wani ya riƙe mai shago. Misali, nawa na aka ba wanda an ka ce ya riƙe shago misali kullum, in aka kai lokaci kaza kaza, wani ihsani na za a yi mai, to sai ka kama duka wannan haƙƙin, kana baka ci dukiyar maraya ba. Ana fahimta wannan? Hidima ga dukiyar ta, baka ci haƙƙin maraya ba. In ka tsaya daidai abinda an naka haƙƙi da mi, kana juyar da dukiyar, kana yin abinda shi a huwa ahsan ga dukiyar. Amma in ka shiga cikin uwar kuɗi ne ka ɓata ko tashi riba yanzu da haƙƙi ne na, to ka ci dukiyar marayu. To shine Allah jalla wa ala ya faɗi wannan. Sai malaka wani hadisi guda a babu, ya ce wani Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtanibu sab'a mubiqat, ku guji abubuwa masu halakarsuwa guda bakwai, kaba'ir min kaba'ir zunub, wanda halakar da dan adam suka yi, su ruguje shi, su nakasa shi, ya ma gurace da ma bai zo duniya ba. Qalu ya Rasulullah, ma hunna? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, wa'anne abubuwa na dan mu guje su? Qala ce na farko ashirku billah, shirka da Allah. Babu zalunci duk duniya kamar shirka. Duk wani wanda za ka darajantawa ko ka bauta mishi ko ka bashi wata siffa ta Allah, sai ka tambaye kanka, shin wace gudunmawa a gare cikin halittarka, cikin tasarrufin rayuwarka, wace gudunmawa a gare shi, me yaka iya yi ga rayuwarka?
A duniyar ilahu da kake zaune kaka takawa, wacce gudunmawa ya basuwa wajen halittarta? Bai da, to bai cancanci ka bauta mishi ba. Shirka zalunci ce, ya ku bayan Allah. Kuma matsalar shirka akwai ƴan uwarta wadda ka shigowa ƙasa gare ta, riya, wadda ita a shirkul asgar ce, shirka ce ƴar ƙarama wadda za ka haɗa wani da Allah wajen bauta ma Allah, kana gwada ma wani aikinka. To shi ma haɗari na. Kuma irin wannan ma ta yi faruwa cikin mutane bisa ga waccan babbar shirka ɗin. Da ita waccan babbar shirka da mutum na yanta ya san yana yin abiti, babu wani abu da mutum ka yi na bauta wanda bai san wai abin da ya kai ba. Da haka shirka da Allah wannan yana cikin manya-manyan kaba'ir zunub. Sai ce wa sihir, da sihiri. Ai ji wani mahar alfahari aka yana cewa gwani na asiri, ya iya sihiri, Allah ya ba shi dama ya ci sihiri. Za ka gane, za ka haɗu da malakul maut, kuma can cikin kabari akwai matambaya. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rayuwar da Allah ya hana a kashe sai da haƙƙi nashi Allah da yake ba da umarni a kashe in an yi wannan laifuka. Wani haƙƙi ne? Shine na farko, annafsu bin nafs, ya kashe a kashe shi. Na biyu, asayibu zani, magidanci ne, ma'auraci ne, ya taba aure, walau kana marratan fi umri, kuna so gudana ya auren, ko da aure an kai an ka tare dare guda, ya dai sadu da mace, gobe ya sake ta, ya taba yin aure ne. Dama shi fiqihun aure ga malamai akwai masu fahimtar ko so guda kai ya aure, daga nan matar ta rasu ko an ka samu rabuwar aure, kace baka saki, babu haraj gare ka. Dai matakin aure daban-daban na, akwai wanda ma gare shi aure haramun na, saboda bai ya gamsar da iyali kuma bai ya ciyar da ita. To wannan ba sai ya aure ba. Mataki ne game da wannan daban-daban misali. To kashe rayuwa. Sai na uku, ma'auraci ne ya zina. Sai na uku, wanda ya ridda daga addini. Shi ma akwai sharaɗin a nemi tuba ne salasata ayyam. Sannan duk wa'annan hukunce hukunce ɗin guda uku, da wanda ya kashe kai, da wanda ya zina ya alhali ya taɓa zama muhsini, da kuma wanda ya bar addini, ba hukunci na na afrad ba, ɗaiɗaikun mutane, hukunci na na hukuma. Ba ka kashe shi kai a matsayinka na kai, sai dai hukuma ta kashe. Da ya kashe shi, sai yan uwa ne su kashe ka, sai a su ma yan uwanka su taso, sai a ɓata gari. Amma hukuma adda damar yin haka ƙarƙashin walakum fil hayati qisasun ya ulil albab, ya ku masu hankali, kuna da rayuwa a cikin kisasi, inji Allah. Saboda in wani ya san in ya kare hannu wani za a kare hannu ne, to bai kare hannu ne, sai wancan ya rayu lahiya lau.
Muna tare da wani, sai kamar kashe kashe da aka sai ya buɗe baki ya ce Allah na yau maganin yau.
Shirka ce wannan. Wannan maganganu ne waɗanda Maganganu ne duk na ilhadi irin na mushrikai, su ce abubuwan da aka yi duniya wai na ma Allah zai iya tuno su hayya ya ɗauki hukunci a kansu.
Ya ba shi.
Nan masu kafa Facebook ɗin nan, duk mai ya sani, sai a mai san maka abin da kai na shekara 10 a ci gashi, sai a mai san maka shi. Ba mu sai a ce ma shekara 6 da sun kauce kasa kaza, kana son ka sake mai sai. To in har masu yan na'urar shiriri ta sun iya haka, menene tunaninka ga mahaliccin duniyar da an kai na'urar? Wala kalmomi ne na kahirci. Sai asariqul amin ya ce wa akalur riba, da cin riba. Aure shi mai cin riba, daga cikin abin da malamai suka siffanta shi shine bancin dai kasancewa ce ɗan renin wayo wanda bai yarda da rabon da Allah ya aza mishi ba a kasuwanci, ya zama ɗan riba. To na biyu, kai tsaye Allah ya ba su sanarwar cewa ya samu takobin da duk ya iya samu ko makami ya shirya, dan Allah da manzonsa za su yaƙi shi. Ka koga wanda aka ce Allah da manzonsa za su yaƙe shi, ai kaga akwai matsala. Dan ba wai Allah da manzo ya yaƙe ka ba, duk da barkatattun gara ka kidnapping aka ce su sun kulla rigima da su, ga san dai sai da Allah yi, ko ba haka ba? Wa akul mal yatim, da cin dukiyar maraya.
Wa tawalla yawm az da kuma gudu ranar yaƙi. Matukar aka hada aka taho fagen fama, aka fuskanci abokin gaba, to ba a juyawa baya. Wa man yuwallihim yawma izin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw muta'ayyizan ila fi'a faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wanda duk aka haɗa runduna ga ya ga arna ga su, an hito yaƙi na musulunci, ba yaƙi na ƙabilanci ba, ba yaƙi na kariyar ƙasa ba, yaƙi na kaza, yaƙi na musulunci, sai sheƙa, sai Allah ya bashi ɗan uzuri guda biyu. Yace sai wanda ya juya ja da baya ga rago ba tsoro ba, kimci zai yi ya koma, ko kuma ya tabbatar da ba su ima rundunar, zai koma ne zuwa ga fi'a, babbar runduna, don ya ba da labarin ga abin da ake ciki. Sai Allah ce juyon nan da ya juyo da hushin Allah, wa ma'awahu jahannam, makoma ta ya ce wata jahannama, wa bi'sal masir ko wa bi'sal mihad. Sai jalla min qa'il ya ce wa qazaful muhsanat mu'minatul gafilat, da yin qazafi ga mu'mina wadda ta kana ta kaura kanta, ba ta cikin kowace irin damuwa, sai kuma dan iya hira, dan zaman titi, sai ga can ta wuce da hijabi. Allah ya ba karamar shedaniya ta ba, ka bata ta ga mutane. Ta yanzu da ta ƙetare ta wani zai ɗaukar ta, ba ya saka. Yana cikin manyan manyan abubuwan da suke halakar da mutane. Muttafaqun alai. Al-mubiqat ay al-muhlikat, abubuwan da suke halakar su. Babun taglizu tahrimur riba, tsanantawa ko tsanani na haramcin da aka riba. Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, wayanda suke cin riba, suke ta'ammuli da riba, la yaqumuna, ba za su tashi daga cikin kaburukan su ranar alkiyama, illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar wanda shedan ya shafa, yadda yake tashi ya faɗi, wanda adda ciwon farfadiya misali, yadda yake faɗuwa ya tashi, to sai irin haka nan za su tashi. Da an gane su ita alamar cewa masu cin riba ne, masu ta'ammuli da riba ne, masu shaidar riba ne, wanda ka zama na a yi riba da su. Zalika bi annahum, wannan ya faru gare su saboda su sun ci innamal bai'u mislu riba, kasuwanci da shi da riba duk matsayin su guda. Wa halallahu al-bai'a, sai Allah ya halatta kasuwanci, wa harrama riba, ya haramta riba. In ka ɗauki wannan magana a matsayin maganar su, in ka ɗauki maganar da suka ɗauko maganar cewa innamal bai'u mislu riba, kasuwanci kwatankwacin riba ne, to martani Allah ya misa musu sai cewa ahallallahu al-bai'a, duk da kun jera abin da aka halat da abin da aka haram kun ce daidai suke, to shi kuma Allah ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci, wa harrama riba, ya haramta riba. Wa man ja'ahu mau'izatun min rabbi, wanda duk yana ta'ammuli da riba sai wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, ya ji ana cewa Allah ya hana, haramun ne a ci riba, kakkai ta'ammuli da riba, kakka ba su wa riba, kakka anshi riba, kakka yi shaidar riba, ka a baka takarda ka rubuta yarjejeniyar da aka yi da riba, don duk waɗannan la'antattu na. Fantaha, sai hannu, falahu ma salafa, abin da ya gabata babu matsala, an riga an wuce wurin, an jajan layi. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana wajen Allah. Wa man ahada, wanda ya sake dawowa bayan jin wa'azi, ka ji abin da aka ce riba haramun ce, ka sake dawowa ka ce a bari dai mu dan taba, fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce wannan yan wuta ne, mabuta wuta ne. Sai suka shiga yaushe za su yi? To Allah sai ce hum fiha halidun. Irin wannan in sun ka shiga makulli bacewa ya kai, tabbatuwa suka yi a cikin wuta. Ba wani ceton Allah ko ceton annabi ko ceton Qur'ani ko ceton salihan bayi, su ba su cikin wannan layin. Huludun ne za su yi a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ce mahaqullahu riba, Allah ya kwashe albarka, ya halakar da duk abin da annan riba. Wa yurbi sadaqa, yana renin sadaka, abin da aka yi na zakka da abin da aka yi na kasuwanci da tsari mai kyau. Ya sama da yawa kuma yana cikin masu fahimtar nan. Ka auna, na taɓa ba da wannan misali a nan, ka auna bambanci tsakanin ka sai katin MTN na 500 da ka ari 500 ga MTN. Ka auna tsawon lokacin da wancan zai ma da lokacin da wannan zai maka da ka ara. Wannan na aro bai da albarka.
Saboda akwai riba a ciki. In kana wasu suna ganin hidima aka yi maka, akwai kuɗin da aka cirewa, akwai mi da sauransu da mi, amma dai in ka kalli gundari ne za ka ga babu albarka. Aka san a ce sa abin ka kai. Malai ce har zuwa faɗar jalla min qa'il: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya ragu na riba in kun kasance masu imani. Kabilu ne guda biyu daga cikin Qurayshawa, akwai alaka ta riba da gare su tun a lokacin jahiliya. Daga bayan musulunci dukkanin su karɓi musulunci, sai kabilar da ke biyar riba din ta taho wajen wadda aka biya, ta ce ta ba ta ribarta da take biyarta tun lokacin jahiliya. Sun ga cewa mu kan alherin da muka samu cikin musulunci, dukiyar da muka yi kasuwanci cikin musulunci muka samu, ba mu ɗaukar ta mu biya bashin jahiliya. Da aka sai sun ka taho inda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Attab ibn Usair, wanda shine annabi ya sa wakili a garin Makka, suka yi mai fatawa, sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Take Allah ya saukar da wannan aya, aka aika ma Attab: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah tunda kun yi imani, wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya ragu na ribar da kuka kulla a jahiliya, in kuntum mu'minin, in dai har da gaske kun yi imani. Wannan shine dalilin saukarta. Amma al-ibratu bi umumil lafaz la bi hususis sabab. Wa amma al-ahadisu fa kasiratun fi sahih mashhura, da yawa suna nan ingantattu a Buhari da Muslim ma. Min hadisi Abi Hurairah sabiq, akwai hadisi Abu Hurairah fi babu qabla, a babin da muka baro. Wani Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, daga Ibn Mas'ud Allah ya shaida da shi, kala ya ce: la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba, annabi ya la'anci mai cin riba, wa muwakilahu, da wanda ya ciyar da wanda ya basu. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Zada Tirmizi wa gaire, Imam Abu Isa Tirmizi da wani sun kara wa shahidaihi, da yan shaida, wa katibahu, da kuma sarkin iya rubutu wajen kula yarjejeniyar riba. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim mubarak wa ala abdika wa nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.